Wahala wayo. Kangen wala, rayuwa ta yi wahala. Domin marayu muke cin abinci, wani gidansa ko ƙwaya ta dawa ba za ka samu ba. Talaka yau ya shige a kunci, wahala damuwa a gumma har yau ba su kare ba. Yaya zami kenan bayan ma da duka wannan kwanciyar hankali ƙasar mu har yanzu ban mu samu ba. Ina zaune nan aka kira ni, sannan aka ce an kama kanina, in ba kuɗi ba za a bada ba. Wayo. Sace mutane na daɗa ƙaruwa, muku muna fama da ƙishirwa, shi ko talauci na daɗa ƙaruwa, ana ta kama manyan kasuwa, masu ba mu tallafi bi ƙaruwa, su ma yau sun faɗa damuwa. Yaya kenan? Manoma kashe su ake yi, faɗa da junanmu muke yi, cikin ma an samu barayi, arewa mun zamto bayi. To ya za yi mu samu sauyi mu fito cikin wannan mugun yanayi? Ya zami kenan? Ƙaunar junan mu sai mun kama, mu rage san kai da zalama, taimakon juna mai himma, ba da sadaka ko naira 10. Masu kuɗin mu kuna da dama, ku gina ma'aikatu alfarma. Tsaya ku ji sannan, talakawan da ba su da aiki, ku ɗauke su za su ji shauƙi. Karuwar ku ce a wannan aiki, ku taimaka mu samu sauƙi. Haka yana ganin za ya taimaki al'ummar da ba su da aiki. Roƙo na kenan, gwamnatoci muna roƙonku, tsaronmu yau na hannunku. Da kun kula mu ba mu shiga uku, ko dan babu ɗaya cikin 'ya'yanku. Kuna ta jin daɗi ku kaɗai, mu kwana kashi mu da ɗaiɗai. Hakan kun ga yayi muku daidai, to shi kenan, mun bar wa Rabbu Allah komai, dama shi yake mana maimai. Mu taimakon kanmu da komai, roƙon mu ne mu tausa kalamai, mu taimaki wanda ba shi da komai, yara ƙanana da mata muhimmai.